Bakandamiya, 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 Bakandamiya.
Wannan Ladi ba da dama wallahi.
Kai jama'a.
Kai.
Wai yau uwar gida ce ta yi ko amarya?
Adalla.
Ina ruwanka?
Ina ruwanka?
Kai dai ka daki girki kawai.
Wanke hannu muke abinci dai.
Muna Abuja ne ko Lagos?
Ina ruwanka?
Eh? Muna Abuja ne ko Lagos?
Ki dai wanke hannu kawai man
Ma a Zariya muke, meye naka?
Ki wanke hannu kawai muke abinci.
Ban Ɗanladi.
Eh.
Aka fara miyar kuɓewa a duniya?
A Misira ne.
Misira ko?
Eh, a Misira ne.
Amma wa'annan mutanen.
Wata rana sarkin Rum Harɗubu
Wai Malam Musa.
ya yi fushi-fushi mai tsanani saboda duk miyar da ake ya gaji da ta miye-miye. Ya ce lalle ne, lalle ne sai an samu matar da ta iya miya wacce ba a taɓa yin irinta ba. A mulkinsa masa miya, an ƙare masa miya ta fi 700,000.
Kai kai kai, da ta kuɓewa.
Malam Musa.
Ya sa aka tara mata, aka ringa zaɓe daga wannan birni zuwa birni. Aka ce an gayyato wata kuyanga sunanta Shamatu. Shamatu binta Shababu. Wala ce wajen iya tuwo.
Allahu akbar.
Wai Malam Musa. Wannan ɗin kam masara ce ko menene?
Ka san ita Shamatu fa ita ta fito da miyar yauƙi a duniya.
A Gwangwaza ne ko a Ƙoƙi?
A'a, a Damagaran ne.
To.
To, mu dai mun ƙoshi.
Don duk inda tuwo ya ƙare fa labari dole ya ƙare. Amma da Allah nan gaba a gaya mata take yin tuwo da yawa.
Na Ɗanladi.
Eh.
Ka zo raina?
Eh.
Wata waƙa ce tun ina yaro sai yanzu na tuna ta.
Da Allah rangaɗa mana ita. Da Allah rangaɗa mana ita.
Yawwa, use.
An a yaƙin Hitler aka gano kuɓewa a duniya.
To.
Eh.
Ana sojoji ne suka gano?
Sojojin Rasha ne suka ɓaro jirgin Hitler. Ya antaya wani lardi. Suka ɓare a gonar kuɓewa. Eh.
Ko shi yasa take da yauƙi?
Eh, to ai da kuɓewa ba a san sunanta ba. Ai shi wannan sojan da ya ɗau kuɓewar ya ga biri yana ci ya ɗauka ya haka ya haka. Sai ɗayan ya ce kuɓewa.
Subhanallah.
Ya ce a itin Samson ya ce to kuɓewa daga yau. Eh.
Wai.
Eh.
Ai ko an ga haɗa. Wai wai wai.
Kwarai kuwa. Kwarai kuwa.
Use.
Eh.
Sani da ƙoƙari.
Yawwa.
Wannan labarin naki wai. A san dai irin wanda za a dinga kawowa.
Ai shi yasa nake tare da Ɗanladi. Akwai ilimin mutanen dauri a kansa.
Ta ce wallahi mai gida sai kai min waƙa.
Sai a cikin gida.
Ni da zan kawo ƙara wajensa. Matata ta sa ni rawa shi kuma sai na ji an ce wai sai yayi waƙa sai na dawo. Sai na ji kurin yana shan madin ga dudu wa da ce "Ah, wannan yare ne kuma."
Bari samu abokina ka sa hannu biyu. Abokina.
To Baye mana shi ana.
Yawwa. Yawwa abokina.
Eh.
Yanzu sai mu je labari na gaba tunda kowa ya ƙoshi.
Gaskiya ne.
Malam Musa, yanzu ai sai mu je labari na gaba ko?
To.
Yana da kyau sai mu samu wani labari wani ya kawo mana mai daɗi.
Yawwa.
Tunda kowa ya ƙoshi.
Yanzu ni ina da wani labari zan ba ku.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Labari ne mai ban al'ajabi na wata attajira wacce ta take da arziki kuma tana da masu aiki ko 'yan aiki tana musguna musu.
Subhanallah.
Ita tana musguna wa talaka musamman ma ta san ka zo nema wajenta. Saboda haka kuma babu abin da ta tsana irin talaka.
Good morning, sir. Fine, thank you, Director. I will be on my way to you, sir. Just give me 20 minutes, please. All right. I hope my late coming will not inconvenience you. All right, thank you, sir.
Yawwa, sannu ka dai. Ya aka kika bar min toilet ina da jirwayen ruwa?
Hajiya, mantawa na yi. Ki yi haƙuri. Ba zan kuma ba in Allah ya yarda.
Kika manta da sana'ar ki ko? Saboda ki ɗauki sana'ar aikatau ɗinki da muhimmanci ba. Yanzu idan da kika bar min wannan jirwayen ruwan, idan da na shiga toilet na zame na faɗi fa, ko kuma a'a in yi bakin kunya su je su ga an wanke toilet amma ga jirwaye a ciki.
In Allah ya yarda Hajiya, ba za ki faɗi ba. Mantawa ne Hajiya, ki yi haƙuri.
Amma lokacin da aka kaki gidan nan, ba ni da kaina na zauna na nuna miki yadda ake wankin toilet ba?
Kin nuna min Hajiya. Ki yi haƙuri, ba za a kuma ba in Allah ya yarda. Ba zan kuma ba Hajiya, ki yi haƙuri dan Allah.
To ko babu irin shi a ƙauye, tunda dai na sanar miki na koya miki yadda zaki wanke. Kin san Allah, akan rashin wanke min toilet i fita sosai, wallahi tallahi zaki bar aikinki a gidan, zaki asara aikinki.
Ki yi haƙuri Hajiya, kar ki kore ni. Hajiya, in kin kore ni ina za ni? Ki yi
Ina ruwa na? Dangi in ya kona baba muka dangantaka da ke koko me? Kar ki manta albashi nake biyan ki. Kuma ban taba zalunta ki ko da ₦10 ba a ciki. To dan me ni kuma aikin gidana ba za ki min ya fita da kyau ba? Ke ba karamar yarinya ba, balle ki ce kin manta. Aikatau ne ma kika fito. Ko kin san cewar kina da ƴaƴa da jikoki a ƙauye wanda za ki tallafa musu? Na yi imani kuɗin nan na tallafa miki. Kuma wani gata ne ba ne miki? Bayan albashin ki ma har wani abu nake baki dinga tallafa iyalinki.
Na gode Hajiya, na gode. Da Allah ki yi haƙuri Hajiya, kar ki kore ni. In kin kore ni Hajiya, ina za ni?
Daga inda kika fito za ki koma ƙauye.
Hajiya, ai na saba da nan kuma.
Kin saba, sai ki bi doka da oda.
To.
Ki tabbatar nan gaba idan kin wanke min toilet baki bar jirwaye a ciki ba.
To Hajiya.
Wallahi da gaske nake kuma ina gaya miki.
To.
Yawwa, ban cuce ki ba, kar ki cuce ni.
Na gode.
Ban cuce ki ba, kar ki cuce aiki na.
To. Na tuba Hajiya, ba za a ƙara ba.
Tausaya muku lokacin kun zo neman aiki, an tausaya maka an baka, kuma sai an wulaƙanta ko an ɓata wa mai gida rai.
Yi haƙuri.
Kuɗin daga hakan kuɗin nake ko bola kuɗi ce nake zuwa in ɗebo. Kin san da gwagwamiyar da nake samun kuɗin har in biya ki albashi har in kawo ku ci ku sha.
Yi haƙuri.
Wani irin abinci ne ba kya ci a gidan nan?
Na ci
Ranar da kika ci kaji a gidan nan santi kika dinga, kika ce rabanki da kaza a lokacin da aka kika ce shekara 19 tun auren ki da fara haka kika ce mini.
Eh.
Wanda mijinki isiyo miki na angwanci.
Haka ne.
To baki ƙara cin kaza ba sai a gidan nan, kuma butulcin da zaki min kenan.
Yi haƙuri Hajiya, na tuba. Na
Sai an magana a ce a duba tsufa, a duba tsufa, shi tsufan baya duba kansa.
Na tuba dai, tuba dai nake.
To na ƙarshe.
Hajiya. To.
Ki tafi yanzu ki je ki goge jiwayen nan.
To.
Inda hali ma ki saka zanin ki goge sosai.
To.
Ki saka hannun ki cire dan kwanin ki goge, ban san ganin ruwa a cikin toilet ɗina.
To Hajiya.
Ba na so. Kuma ki saka dan Dettol, duk abubuwan na koya miki na ƙarshe ki saki.
To.
Ki yi min turaren wuta a ciki.
To.
Kin ji ko?
Na ji Hajiya, na ji, na ji. Na ji.
Ina ganin gaba dukan ki zan ci gaba da yi, zan fara yi wallahi tallahi a gidan nan in ta kine min aiki ba daidai ba. Ina naga kin nace kina son zaman gidan, duka zan dinga miki.
Ba zan kuma ba Hajiya. Ba zan kuma ba. A da lafiya.
Allah ya sa. Amin.
Na kwana.
Lafiya kana Ba gajiya.
abinci. Ga abincin can na gama.
Ok, sai yanzu kika gama abu za ki kai ta mun an gama abinci?
Dama tun ɗazu na gama, yanzu shine na zo na gaya miki.
Tun yaushe nake jiran ki a ciki? Kin san kuma fita zan yi.
Tun ɗazu na gama.
Shi ne ce da kika gama abincin tun ɗazu. Ya baki gaya mun ba? Ai kin san fita zan, na gaya muku tun da safe da muka tashi.
Ya haƙuri.
Ni ina zaman jiran ki kai min abinci ciki. Ke kuma kina zaune a cikin kina ta kin gama kawai.
Ki haƙuri.
Ke in mahaifiyarki ce zaki mata haka? Na fahimci baki san muhimmancin yin albashi, kai aiki a biya ka albashi ba. Shi yasa. To daga yau albashin ki zan raba gida biyu. Zan ɗauki rabi sakamakon wannan wulakancin da kika yi min abinci akan lokaci ba.
Ki haƙuri.
Eh, ba zan samu zama in ci ba ai. Ai ina da inda zan je, shi zan ci ai maza a gama abinci da wuri a kai min. Kika yi kunnen uwar shegu da ni saboda baki san darajar ta ba. Saboda ka zo na zo ne, kin zo yi min aiki kawai. Ba dangi in ya ba na baba ko? To ina mai tabbatar miki zan fita, idan miyan nan ta yi tsami na dawo, wallahi sai kin biya ni kuɗin cefa na miyar da na yi. Kuma in kika sa kanwa zan gane. Yar wulakanci. Ya yi kyau. Kuma in ya tsami wallahi sai kin biya ni kayan miya na Allah. In dai yi tsami kan dawo.
Allah kiyaye.
Bakan damiya.
Wato kana nufin da baka goge mota ba sai da na fito yanzu? Ban gaya maka lokacin da zan fita ba?
Barka da fitowa.
Barka ka dai.
Amma na gaya maka zan fita, sai yanzu kake goge motar?
Ai gani ta yi ƙura, hajiya, gwanda a goge ta kan fita.
Ta yi ƙura, ban maka waya na ce maka ka zama ready ka goge tuntuni ba, sai na fito zaka hau goge mota?
Ai haƙuri hajiya, na ɗauka ai sai an yi sallah an ci abinci sannan ki fito.
Haka na gaya maka? Are you mad? Kana wasa da sana'ar ka fa. Ina so in sanar maka cewa kar ka manta. Lokacin da ka zo kake neman aikin direban nan a gurina, durƙusawa kai Allah da Annabi na tausaya maka na baka.
Gaskiya ne.
Akwai many of you da suke nema ban ɗauke su ba. Amma a ce ku Allah ya baku aikin kuma kuna wasa da shi?
Ai haƙuri, ba za a sake ba insha Allah. Ai haƙuri.
Da na zo wuce ƙura ka butsa mun fata zo mun kan fuska.
Ai ban ganki ba ne, in na ganki yaushe ina sanar zan
Kai, get out, ka daina shut up your mouth. Ina faɗi kana faɗi? Are you insane? Kana jayayya da mahaifiyarka a gida kamar kake jayayya da ni ne?
A ba na yi.
To dan me ni kake jayayya da ni, na faɗa ka faɗa? As from today, idan ka sake baka shirya motar nan kafin in sako ba, a bakacin aikinka.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Ba na yi.
Dala shiga ka je ka buɗe ka kai ni inda za ka kai ni. Kuna wasa neman abincin ku, wallahi shine matsalar ku. Wani bai samu aikin ba, kai kun samu kuna wasa da shi. To you better mind yourself wallahi. Ka kiyaye ni. Or else I will dismiss you. To.
Bakan damiya. Bakan damiya.
Malam Mudi.
Hajiya.
Ina ka tafi ana ta hon?
Ki haƙuri hajiya. Wallahi yanzu na shiga cikin gidan nan, ban san zaki fita yanzu ba hajiya. Ki haƙuri dan Allah, dan Allah ki haƙuri.
Dan me zaka tafi?
Wallahi ban san zaki fita yanzu ba hajiya.
Amma ai kan aikin ka kake a nan.
Wai haka yake.
To na fahimci kamar Malam Mudi aikin nan ba son sa kake yi ba. Shi sa kake wasa da aikin ka.
Hajiya, ayi haka.
To zan fito in buɗe da kaina ne? Kana da hankali kuwa?
Yi haƙuri hajiya.
Kaga, ka tattara naka ina ka kafin in je in dawo.
Inna lillahi wa Inna lillahi wa inna ilaihi.
Na sallame ka daga aiki. Wa inna ilaihi raji'un akan ka.
Hajiya, ai abin bai kai haka ba hajiya.
Ka je wajen sarkin gida ku lissafi cikon kuɗin ka na wata a baka. Kafin da wallahi ka inda Allah zan ɗauko maka 'yan sanda na
Ki haƙuri dan Abun ba kai haka ba hajiya. Ki haƙuri. Ki haƙuri hajiya, abun bai kai haka ba.
Na sallame ka, na sallame ka wallahi.
Inna lillahi wa inna Dan Allah ki haƙuri hajiya.
Wallahi ka bar aiki gidan nan.
Ina dan samu ina ci abincin ɗan iyali ana kai musu.
Ke yan nan, me ya faru? Mutuwa aka yi? To me ya faru? Ko yunwa kike ji? To me ya faru?
Kina ganin Hajiya da abin da aka yi mata a cikin gidan nan ba ta gani. Ko mai gaya mata sai ta ce sai ta ɗauka a cikin albashinta.
Ki dinga haƙuri, ni ma haƙuri nake da Hajiya. Ki dinga haƙuri. Kin ga yanzu in kin ce kin bar gidan nan, a ina ki samu wani aiki? Kaman wannan, kaman nan gidan. Ba rashin ci, ba rashin sha, ba rashin sutura, wurin kwanciya mai kyau.
Amma babu duk abin da kake mata ba ta gani, iya bakin ƙoƙarin mu muna.
To ki dinga haƙuri, ni ma haƙuri nake yi. Kin ga fa aiki wahala gare shi, wuya gare shi, kin ga da yaya aka samu aikin nan gidan. Kar ki kuskura ki ɓata rai ta kore ki. Ki yi haƙuri, ni ma haƙuri nake da ita. In na yi mata laifi har durƙusawa nake in ce Hajiya ki yi haƙuri. Saboda in ta kore mu ina za mu? Mun samu gidan daɗi. To ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, kin ji? Dan Allah dan Annabi in ta saki aiki ki dinga yi da hanzari.
Da wuri, kin ji? Yau Allah ya miki albarka.
Bakandamiya.
Share hawaye.
Da Allah direba, ka yi sauri mu tafi, ka yi da sauri da Allah.
To Hajiya.
Kai, kai. Waye wannan, waye, waye? Wai kai dan Allah wani irin mahaukacin mutum ne kai? Ana maka hon baka ji ba.
Lafiya gare ni, me na miki?
An gaya maka man, talakan banza, talakan wofi.
Hajiya. Ki sake me na miki kuma?
Sauri nake, ka san inda zan je?
Lafiya gare ni, Hajiya, ba ni lafiya kuma ya kuma me na maka ki ba.
Ni na sa maka ciwon buhun gidanku.
Ba ki haƙuri.
O ina faɗi kana faɗi dan baka da mutunci?
Ta Allah ba ki haƙuri.
Ba a kamun wargi, ba iri na bace wallahi. In tsoho ne kai, tsoho na ne kai.
Za ki kamar ni Hajiya.
An mare ka, ko za ka yi wani abu ne?
Za ki kamar Hajiya. Me na miki?
Tara gafara can. Ka tashi ko mu latse ka kuma ina gaya maka. Wallahi ka tashi. Ga mu nan tahowa. Wallahi. Abin da ake jira na zan samu ya fi kai sau miliyan. Shashin cin wofi. Kai, in ba zai tashi ba latse shi mu tafi. Latse shi, duk abin da za a yi a yi. Talauci hauka ne? Kai ma kuma in ba kai gudu ba, wallahi tallahi zan hana ka albashinka. Ka tafi da gudu, duk wanda ka gani akan hanya ka latse shi. Abin da nake nema ya fi duk wa'annan mutanen.
Saboda Allah ba ki mota da kuɗi. Kika mu haka Hajiya. Saka. Allah saka mu. Zagi da mari. Saka mu.
A'a. Yaya? Take jakin ya akai?
Wallahi Hajiya, wutan mota ce take nema ta ɗauke.
Me?
Wallahi wutan mota ce take nema ta ɗauke.
Shi ana jira na. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kaga, ifakin ni zan hau wata, wallahi zan je nemi ko taxi ce ko wani abu. Kana ji? Ni zan tafi. Ka je ka nemi bakanike ya zo ya gyara motar nan ita, ba zan iya jira ba wallahi. Abin da ake nema na akai ya fi wannan ni tsaye tsayen wallahi, ya fi ma wannan motar, miliyoyin da zan samu na kuɗi ya fi wannan motar da duk wani ma kake. Oh my God. Abin da za a yi, kalle ni nan.
To Hajiya.
Ka yi ma wannan waya masu gyara.
To.
Ni zan je zan nemi taxi in hau.
To shikenan.
Ko a daidaita sahu.
Na gama yanzu malama suna kiwa.
Eh, kai musu waya da Allah da maza a gyara, an gyara duk abin da aka yi sai kai min waya.
To shikenan.
Eh, kira shi, ni na tafi yau, Allah ya sa amin. Ai shi zan Gumzak Road. Gumzak Road. Dan matsa da Allah ya shiga.
Ba za ki shigo ba.
Ba zan shigo ba?
Kwarai kuwa.
Motar ka ce?
Ta haya ce.
Yau na ji ikon Allah.
Ka matsa can in shigo.
Na ce ba zan matsa ba, ki shiga gaba mana.
Kai ka san da wa kace jayayya kuwa?
Ko ma wace ce, sai dai ki shiga gaba.
Ka san wace ce ni?
Wannan kuma lissafin
You are very stupid, talakan banza, talakan wofi.
Na gode, shiga gaba.
Ka gode, kar ma ka gode, kai na fi ka jan wuya.
Wannan abin da ya shafe ki ne, ba zan matsa ba.
Wallahi. To ka dawo gaban man, kai dole sai na shiga gaba.
Wannan lissafin ki ne, sai dai ki shiga gaba. Ni dai ba zan matsa daga nan ba, nan yafi ƙarfin zaman ki wallahi.
Kalli sutura jikinka, kalli yanayinka, na fi ka komai wallahi.
Alhamdulillah, na gode. Na gode, Allah ya sa daga Dubai kika duro Najeriya yau.
Ko daga ina ne za ka ga iyakarka, zan nuna maka na fi ka zarra, na fi ka jan wuya wallahi.
Amma ba zan matsa ba wallahi. Wannan kuma gaba sai abin da hali ya yanki.
Baba, buɗe mun, ba komai. Dan ina sauri ne wallahi, dan ina sauri ne, in ba dan haka ba wallahi sai dai mu da kuni da kai anan.
A da kuwa na fi ƙarfin ki, amma dai zama a nan ba zan zauna ba.
Ƙarya kake yi. Baba, buɗe mun ƙofa.
Ba za ki zauna a nan ba.
Ai na gane fuskar ka, na gane fuskar ka wallahi. Wallahi sai na ci mai cin. Buɗe mun.
To ko za ki karasa ne?
Yayi kyau. Buɗe mun malam. Wallahi zaka san da ni kai, wallahi sai na ci maka mutunci wallahi. Wani kai na buga da wanda suka fi kama wallahi. In dai ni ce baka san labari na bane shi isa. Mu je.
Director, if this woman is not ready for this deal, let us go and find another partner.
Gaskiya Hajiya ba haka take ba. Yau ne kawai aka samu matsala. Amma mu bata 10 minutes mana magana, idan bata zo ba sai mu tafi.
Okay? Minti 10 kawai za mu bata. Idan bata zo ba gaskiya shikenan.
Okay. Let us wait and see if she will come.
Okay, shikenan. No worry.
Na gabar na yi mata waya.
Okay.
Yes.
Hello?
Yawa, assalamu alaikum Hajiya.
Gani nan a hanya wallahi, wallahi gani nan a hanya Allah.
Wato gaskiya shi contractor ɗin nan fa yana da tight schedule. Ya ce ba zai iya jira ba.
To mota ta ce ta samu matsala, wuta take ɗaukewa ta motar. Na ba wallahi taxi na hawo dan ma kan bata muku lokaci. Allah. A ba ma haka da ku, ban taɓa wasa da ku akan haka ba. Gani nan dan
And then the deal is over.
To ku bani minti 5 dan Allah to. Dan Allah.
To shikenan. Let me talk to him if he can be able to stay.
Yawwa, to na gode.
No, ka gaya mata na soke deal ɗin kawai. A ƙyale shi kawai, na soke deal ɗin.
Hajiya, sorry. Sorry for these inconveniences. Magana ta gaskiya ya ce tafiya zai yi, kuma ba zai yi wannan deal ɗin da ke ba. Kawai ki haƙuri. Hajiya, Hajiya, ai ya riga ya tafi. Ya ce ba zai tsaya ba. Kawai ki dai haƙuri, a sai mun haɗa wani aikin na gaba kuma.
Director.
It's your fault.
To, Shikenan.
Contractor. Thank you very much.
Na gode.
Alhamdulillah.
Tsaya a nan, tsaya a nan.
Ina?
Tsaya a nan.
Na?
Tsaya a nan, sa jakarki a nan.
Allah mai iko. A'a, ga jaka na ajiye, ran kai daɗe. Ni mamaki abin yake ban daga tafiya. Ka ku san wace ce ni? Ai daga gani na ka san ni wallahi mai gaskiya ce. Gashi nan, gashi nan, nan ɓangaren gashi, kalli ebo ebo ebo. Ai ni ina mamaki. Tun da nake shekara ta 67 ba a taɓa samuna da laifi ba. Wallahi ni mai laifi ma, billahi lazi la ilaha illa huwa, mai laifi ma ni kansa in gaya maka wallahi tallahi faɗa nake musu. ‘Ya'yan zamanin nan ma faɗa nake musu akan laifi. Ni ban taɓa laifi ba fa.
Malam, shiga nan. Shiga nan, me wannan?
Ban gane ba.
Me wannan?
Wanne?
Wannan me wannan?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ban sani ba.
To haɗa kayanki.
Wa ya saka mini?
Haɗa kayanki. Sa kayanki a ciki.
La ilaha illallah Muhammadu sallallahu alaihi wasallam.
Sa kayanki a ciki.
Ibtila'in da ya same ni kenan. Taba wiwi la Wallahi wallahi ba ni na saba, wallahi ba ta bace.
Saka, saka, saka kayanki maza. To tawaye.
Wallahi Allah ba ta bace.
Sa kayanki ki shiga office sa.
La ilaha illallah Muhammadur rasulullah.
You are under arrest. Shiga nan mana. Shiga nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yaushe aka ta faru?
Shiga nan nace ki shiga nan, shiga office.
La ha ilaha illallah, ni da makiya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaushe ne wannan al'amari ni sara?
Hajiya.
Ranka ya daɗe.
A ki gaya mana gaskiya, gashi an same ki da wiwi a cikin jakarki. Ki gaya mana gaskiya, wannan taba ta waye?
Ranka ya daɗe, wallahi, wallahi tallahi ranka ya daɗe, ban san yadda aka yi haka ta faru ba. Ba na ta'amali da miyagun ƙwayoyi. Ni 'yar kasuwa ce. Wallahi ban da masaniya akan wannan abin wallahi.
To, Hajiya, to me yasa aka kama ki da ita a cikin jakar?
Wallahi ranka ya daɗe, ni wannan ni abin ya ban mamaki. Wallahi ni ma ni ban san yadda aka yi ba. Wallahi, wallahi ban san yadda aka samu wannan kayan laifi a jakata ba. Na rantse da Allah da ya halicce ni.
To, shikenan Hajiya, mu dai yanzu za mu miƙa ki gaban kotu.
Inna lillahi.
Abin da za mu iya miki kenan tunda tabbas an same ki da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rantsuwar da ne maka ranka daɗe. Duk rantsuwar nan a banza, wallahi tallahi ban ta masaniya akai. Inna lillahi. Lillahi wa
A officer, ku je da ita wannan kusa ta asali. In an zo sai a miƙa ta a cikin mota, sai a sa ta a kai ta kotu. Ka zo ka karɓi fayil ɗin ta ciki.
Allah makiya makiya. Za ta fahe, za ta fahe, za ta fahe, ta fahe. Kai, za ta fahe, za ta fahe. Ya kuwa jama'a, ku fito ana neman ku a wannan gari namu, wannan kar ka. Kai, gaskiya ni ma fa na buga. Ina lazi ba da barko ta kwana, kuma har yanzu da kuɗi na. Wala fitowa za ki.
Bakan damiya, bakan damiya, bakan damiya,
Goro, daushe ko sabo, a zo a sai goro. Daushe ko sabo, a zo a sai goro. A zo a sai fanke da suga, a kai da shinkafa da mai da yaji.
Bakan damiya.